بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau za mu tashi wato darasi na 64 a cikin littafinmu na Muwatta'i Malikin rahimahullahu ta'ala. Rahimahullahu ta'ala, darasi na 64, muna cikin kitabun zaka, babu zakati fil aini min adh-dhahabi wal warik. Muna 20 12 ga watan huɗu 1446 hijiriya, 15 ga watan 10 2024. Babu zakati fil aini min adh-dhahabi wal warik. Babun fitar da zakka a cikin gwal da kuma azurfa. Dama su Allah ta'ala ya ce wallazina yakanizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim. Wanda suke ɓoye, suke taskace az-zahabi wal fidda, su ɓoye zinare da gwal, gwal da azurfa, wala yunfiqunaha fi sabilillah, ba sa ciyar da ita a tafarkin Allah, ma'ana su fidda haƙƙin Allah, fabashshirhum bi azabin alim, ka gaya musu, kai musu bishara, za su ɗanɗana kuɗarsu. Yawma yuhma alaiha fi nari jahannam fatukuwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanaztum li anfusikum fazuqu ma kuntum taknizun. Ranar da za a yi mata, a dinga yi musu guga, ana musu iron da wato wannan gwal ɗin, sai an sa shi ya yi ja a wuta, a dinga Nana musu a jiki, kuma ana ce musu wannan shine sakamakon abin da kuka taskace na dukiya, kuka ki fitar da haƙƙin Allah. To can baya mun ji hadisi ya zo, laisa fi ma duna khamsata ausiqin min tamri sadaqa wa laisa fi ma duna khamsi awaqin sadaqa. Kun ga ba magana zahab ba. Wasu suke ganin awaƙin ɗin nan ya haɗa zahab ɗin da fidda ko iya azurfa ne kenan, sai zama azurfa ba a san nawa ne ƙimar abin da za a fitar ba, tunda nasi bai zo ƙarara ba, sai dai daga hadisai daga sahabbai. To da haka sai Imam Malik ya mana wannan babi, zai kawo mana maganganu na malamai, duk maganganun malamai zai kawo, domin a cikin wannan babin ina ga babu hadisi ko ɗaya, duk maganganu ne na malamai da za mu karanta.
وحدثني عن مالك قال عبيد الله، shi mai ruwayan kenan. قال عبيد الله: حدثني يحيى عن مالك عن محمد بن عقبة مولى الزبير أنه سأل القاسم بن محمد عن مكاتب له قاطعه بمال عظيم، هل عليه فيه زكاة؟ فقال القاسم: إن أبا بكر الصديق لم يكن يأخذ من مال زكاة حتى يحول عليه الحول. Tambaya ce, wato shi aka tambayi Alkasim bin Muhammad bisa mukatab. In an ce mukatab, kana da bawa, sai ka ce masa ka nemo kuɗi ka biya kaza in sallame ka. Shi ne ake kira mukatab. An yi rubutu da shi akan zai biya kaza a 'yantar da shi. Misali, ka ce biya miliyan 10, amma saboda miliyan 10 za ta samu yanzu ba, ya biya zuwa shekara 10, duk shekara ya bada miliyan. To sai a rubuta ya kawo miliyan, a rubuta ya kawo miliyan, a rubuta har sai ya cika shekara 10 nan, shikenan sai ya fanshi kansa. To sai da aka rubuta masa shekara 10 zai biya miliyan 10, sai kuma Allah ya sa ya samu kuɗi yau. Sai zai ce, to mai gida, maimakon mu ɗau lokaci har shekara 10, bari in biya yau mana sai in intu kawai gaba ɗaya. To in ya baka miliyan 10 nan cir a hannunka yanzu, ga ka da miliyan 10 cir, za ka fita wannan miliyan 10 zakka daga samun kuɗi yanzu a fara zakka? Hatta ya hula alayhi alhaul. Yanzu nan kawai sai ka samu biliyan, yau kawai aka baka biliyan, yau za ka yi zakka? Kana da biliyan, dole sai ka jira rana ita yau ta zagayo bayan kwana 365 sannan za ka yi zakka. Da za ka cinye ta kafin kwana 365 ɗin nan, ka cinye biliyan ɗin nan, to da ba zakka a kanka, domin baka cika sharaɗin zakka na biyu ba, shine hatta ya hula alaihi alhaul. An samu milkun kamil, an samu nisabun kamil, amma ba a samu haulun kamil ba. Da aka dalili ɗaya ya faɗi. Ko kuma da aka baka yau kana da biliyan, kaga ta isa zakka, za ka fidda miliyan 25. Shikenan sai kai ta ci, kai ta ci, kai ta ci, kai ta ci, kafin shekara ya dawo miliyan 1. Sai aka auna aka ga ko miliyan 1 bata isa zakka ba. Kaga ka samu nisabi a farko, an samu haulu, amma ba a samu cikakken nisabi ba. Haulu ya zo, mulki ya zo, ko kuma sai ya zama ashe biliyan ɗin ba taka bace. Wani abokinka ne ya ce, kai ka iya kasuwanci? Ka ce eh, ni kuma ina da kuɗi ban iya kasuwanci ba. To mu ci moriyar juna, kai in ci moriyar ƙwarewarka, kai kuma ka ci moriyar kuɗina. Ga biliyan 1 ka dinga juyawa, in an samu riba ka ɗau kaza, in ɗau kaza. Don zama za su ganka da biliyan kuma a gaba ka zakka. Dalili, wannan biliyan ɗin babu milkun, ba taka bace. Shi wancan da ya baka biliyan, shi zai dinga fitar da zakar biliyan ɗin a cikin nasa kuɗin. Kai yanzu da kake da biliyan, tuna ba taka bace, babu zakka akan wannan biliyan ɗin dangane ga kai mai juyawa, sai dai shi mai kuɗin in ya ce ka fitar, ko kuma shi ya fitar da kansa. Ko kuma sai aka gan mu da kamfani, muka haɗu mu 1000, muka kafa kamfani. A cikin kamfanin nan ni na 100,000 ne, naka miliyan 100 ne, wancan nasa biliyan 1 ne. Don shekara ta yi, wa zai yi zakka a cikinmu? Ni da nake da 100,000 wanda ba su kai nisabi ba a cikin kamfanin nan, ni ba zan yi zakka ba. Amma duk wanda kuɗinsa a cikin kamfanin nan suka kai nisabi, to shi lalle sai ya fitar da zakka. Wanda kuma kuɗinsa bai kai nisabi ba, ko da ya haɗa da na gida bai kai nisabi ba, to ba zai zakka ba. Shi zama ɗan kasuwa ne ba kuɗi a hannunsa, amma suna watsa a hannun mutane, kana bin wancan 10,000, wancan 20,000, wancan 30, wancan 100, wancan 80, sai shekara ta yi ba ko kwabo a hannunka. Ba za ka ce ba za ka yi zakka ba, sai ka zauna ka yi lissafi. Kuɗaɗen nan na hannun mutane su za ka lissafa, in kai sun kai nisabi sai ka yi zakka. Sai aka zo ana tsananin yunwa, ana tsananin buƙata. Sai aka ce, Alhaji, don Allah makota ne suke neman taimako, katangarsu ta faɗi. Wancan kuma ya zo yana neman taimako, zai aurar da yarsa. Wancan ya zo yana neman taimako, za a yi masa haihuwa. Wancan ya zo yana neman taimako, zai kai 'ya'yansa makaranta. Wancan yana neman taimako, an rubuto masa magani a asibiti. Sai ka ce, to ai ni kuma zakata saura wata 3, ni kuma gaskiya bana iya yin sadaka sai dai a cikin zakka ne. To shin ya halatta karanta a cikin zakka ka ba su So lokacin zakka zo sai ka zame. Malamai suka ce eh, dama ai amfanin zakka dan a taimaki masu bukatan ne. To ga su da buƙata, lokaci bai ba, kafin lokacin yayi ko su kuma sun mutu ko sun shiga garari, kaga za ka iya ranta. Wasu ma malaman suka ce za ma ka iya fitar da zakkai yanzu, gashi lokaci bai ba, za ka iya fitar da ita yanzu ka ba su. Za mu ji hukuncin da malamai suka yi akan fitar da zakka lokacin ta bai ba, wanda shi ma Malik yana da ra'ayi saɓanin wannan. Shi yana ganin lalle zakka kamar sallah ce, yadda ba a yin sallah sai lokaci yayi, haka nan ma ba za a yi zakka ba sai lokacin ta yayi. Amma sauran su Imamu Ahmad, su Imamu Shafi'i sun saba masa cewa ai akwai hadisin Abbas ya fitar da zakka ta shekara 2 kafin lokacinta. Mutum an samu hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, magana ra'ayin wani ya ce, wani ya ce, kuma ya tashi daga aiki. Saboda haka kenan zaka iya fitar da zakka don wata maslaha yau, amma kuma zakka ka nan da wata 3 za a fitar da ita, sai ka fitar da ita yau. Amma kaga a Malikiya ra'ayi biyu ake da shi. Ra'ayin farko, ba a yin zakka sai lokacinta yayi. Wanda ya yi zakka lokacinta bai ba, in lokacin yayi sai ya sake. Ra'ayi na biyu, za ka iya yin zakka lokacinta bai ba, amma sai in dab da lokacin ne. To dab da lokacin sai aka samu ƙauli uku akan me ake nufi da dab da lokaci. Wasu ka ce dab da lokaci shine kamar kwana 2 ko 3. Wasu ka ce a kamar mako guda ko kwana 10. Wasu ka ce a'a, kai ya wuce wata guda. A watan 11 ka fitar, dama saura wata ɗaya. Suka shine mai mukuta yake cewa khiraja ka shaharin fi ainin wa mashiyatin. Za ka iya fitar da zakkarka in ya rage saura wata guda, amma fa a cikin kuɗi da kuma awaki da tumaki da raƙuma da shanu, su za a iya fitar musu kafin wannan lokacin. Ma a karahatin, amma kuma makaruhi ne yin haka. Amma sauran malamai suna ga za ka iya fitarwa kafin lokaci ka bayar in akwai buƙatar haka. Kamar masu larura sun yawa, lokacin bai ba. Kaga ba za ga mai buƙata kuma dama shi za a ba, kuma ya zo da buƙata, sai dai a ce to shikenan. Wanda ma suka ce ba za a fitar din ba, sai a ce to mun yadda, in ma kun ce ba za a fita ba, to za a iya rance. Shi tunda ya san akwai zakka a kansa, ya ranta ma, ya ranta a zakkar ya ba wa talakawan, in lokacin ya zo sai ya fidda kuɗinsa. Misali, zai fidda zakkan miliyan 10, yanzu sai buƙata ta taso wa talakawa ta miliyan 2, sai ya ɗauko miliyan 2 ya bayar. Kaga a zakka saura nawa? Saura miliyan 8, saboda an ranci miliyan 2 a zakka. Ko kuma da ya tashi, abin da ake buƙata miliyan 20 ake buƙata yanzu za a yi aikin musulunci da su. Shi kuma zakkarsa miliyan 10 ce, da shekara ta yi sai ya biya miliyan 10. Kaga shi yanzu ya biyo zakka nawa? Ya biyo zakka miliyan 10. Wata shekarar ma sai ya fitar, saboda shi yake bin zakkan miliyan 10. Wata shekarar ba sai ya fitar ba, saboda ya fitar da na shekara 2. Sannan ta iya yiwa kuma ka fitar da zakka, kuɗinka kana jin yau miliyan 100 ne, sai ka fitar da zakkarsa yau miliyan 2.5. Kafin kuma lokacin ya cika sai i koma miliyan 200. Kaga yanzu an biyo ka ciko. Zakkar da kai ashe ta miliyan 100 ce, saura ta miliyan 100, to sai kai ta miliyan 100. So da haka za ka iya biyo zakka, zakka za ta iya biyo ka. Wannan saboda maslahar talakawa ake yin haka. Musamman duba abin da mai Bidayatul Mujtahid ya ce, shin zakka ibada ce tsantsa da dole sai an jira lokaci, ko kuma maslaha ce ta haƙƙin talaka? Idan maslaha ce ta haƙƙin talaka, to lokacin da talaka ya buƙata a bashi. To yanzu idan muka ɗauki ma'aunin gwal, kullum za mu ga zakka tana tashi. Amma muka ɗauki ma'aunin azurfa, za mu ga zakka ba ta tashi. Dalili, a ma'aunin gwal kullum zakka sai a ce wannan shekarar kana da miliyan 5 ma sai a ce ba su kai zakka ba, saboda me? Ana auna zakkar da gwal. Amma da za a auna ta da azurfa, 300 ma kana da shi sai ka yi zakka. Saboda ita azurfa ba ta yin tashin gwauron zabi a kasuwa. Shi ko gwal yana yin gwauron zabi. To tun da gwal yana yin tashin gwauron zabi a kasuwa, ba da shi ya kamata mu dinga auna zakka ba in muna so mu taimaki talaka. Mu dinga aunawa da abin da zakkar za ta zama ko a kuɗi kaɗan ne za a iya fitar da ita, shine mu auna da azurfa. Don ka auna da azurfa sai ka ga 500,000 ma zai ishe ka yin zakka. A 500,000 nawa ne zakkar naira 100,000?
2,500. 2,500 shine zakkar 100,000. 5,000 zakkar 200,000 kenan. 10,000 zakkar 400,000. Na? To, 15 ko? 12,500. To, idan kuma ka ɗau zakkan miliyan guda nawa? 25. 25,000. Dan kana da miliyan 1, dan Allah duk bala'in rowarka. Ai 25,000 dan ka ba talaka, ai baka cutu ba. Kuma kai yanzu a miliyan 1 nan zaka ga ba ɗau wani abin arziki ba. Kun san abin da ya sa wani bai saba da kyauta ba, ba a yi masa training ba, a hore shi akan kyauta tun yana yaro ba. Yanzu muka gano da iyayenmu suke cewa an yi bara su ce mu zuba masa a kwanan mu. Yanzu muka gano ashe so suke su kori rowa daga jikinmu. Ga fashi a tukunya, amma sai a ce kai almajiri zo, sai a ce kai raba ka ba wannan almajirin. Tun muna ɗan nan noƙewa, in ka noƙe sai a ce kai almajiri wanke hannunka, sa hannu ku ci tare. Ashe koya mana ake yi cewa mu dinga bawa, koya maka ake yi. Iyaye suna da dabarun koyar da abubuwa ba tare da an gaya maka kaza ake koya maka ba, sai dai kawai ka ji ka iya. In ka miƙo hannu aka miƙo hagu, ya ake yi? Sai a buge hannun, ba sai an ja maka hadisi ba, kawai sai a buge hannun. Ko kuma sai ka ɗauki, sai ka daina sawo ba, sai ka daina sawowa. In an ganka ba hula sai a rankwashi kan, gobe sai ga ka sa hula. Duk wasu ladubban an dinga koyar da mu su ne a aikace. In kai ƙarya a dinga maka faɗa, kuma a dinga ce maka mai ƙarya ɗan wuta, ƙarya zagin Allah. To saboda haka wannan shine bawa mukatab wanda aka ɗora masa fansa, qata'ahu bi malin azimin, ya ce masa ya biya kuɗi mai yawa. Hal alai fi zakatun, idan ya biya wannan kuɗin mai yawa zai fitar da zakka nan take? Fa qala al-Qasim inna Abubakar as-Siddiq lam yakun ya'khudhu min malin zakatan hatta yahula alayhi al-hawl. Sai ce ya ga sayyidina Abubakar baya karɓar zakka daga jikin kuɗi har sai sun shekara. Kenan in ka samu kuɗi yau, komai yawan su ba yau zaka fara zakka ba, sai sun shekara. Wa qala Qasim bin Muhammadin kana Abubakar idza a'ata an-nas a'tiyatahum a'tiyatihim, idan ya ba mutane kyautar su, wato da saboda arziki a musulunci kawai sai a kalli mutanen unguwa na ce gida nawa ne a Ƙofar Wambai, sai a ce ana da gida 200, sai a ce to kowane gida a kawo list ɗin mutanen gidan, a kai wa gwamnati list ɗin mutanen gidan, sai a kai list, sannan a faɗa waye ɗalibi a gidan, kowa shekarunsa nawa, mata nawa ne, maza nawa ne, kowa wace sana'a yake yi. To gwamnati duk ta gama wannan lissafin, shikenan kawai sai a turo mai unguwa, sai a ce shikenan an raba ganima ko an raba baitulmali na wannan shekarar, gida kaza sun samu kaza, gida kaza sun samu kaza, sai ku zo ku karɓi kuɗinku. To idan aka ga ba bawa mutane kuma ga baitulmali nan mai ya cika a baitulmali har yana ɗiga, sai a sa mai shele tafin gwana, ya jama'a, wanda bai karɓi mansa ba, bai karɓi shinkafarsa ba, dan Allah ya zo ya karɓi shinkafarsa, dan Allah zo ya karɓi man shanunsa, ya karɓi shinkafarsa, saboda baitulmali ya cika mai yana zuba, an rasa wanda za a ba. Don Allah idan akwai wanda ya san ba a kai masa nasa ba, ya zo ya karɓa. Jama'a suna wallahi an bamu, saboda gaskiya ba wanda zai zo ya sai a ƙara bashi tunda an bashi a rubuce ya karɓa. An fayi wannan zamanin karɓa. Mu dama annabi sai ya ce wasu habbai lokacin da ake farko farkon musulunci ana shan wahala, ya ce kwantar da hankalinku, musulunci zai kafu, za a wadata, za a yi arziki, za a samu kwanciyar hankali, zaman lafiya. Mace za ta tafiya daga nan zuwa can ba ta tsoron kowa a hanya, ba ɗan fashi, ba ɓarawo, ba mai sata, ba mai kidnapping. Sai dai ko ta ji tsoron kura za ta keto daga daji, sai ka ɗan riƙe sanda saboda kura, amma ba dai mutum ba. Adalci ya kafu. To su kansu dabbobin suna samun abin da za su ci a dawa, me zai kawo su gari? To shine idan zai ba mutane kyaututtukansu, yas'alu rajula, In ka zo sai a tambaye ka, hal indaka min malin wajaba alai fi zakatu? Shin kana da wani kuɗi da zakka ta zama wajibi a kai kuma ya shekara? Fa iza qala na'am, akhadha min ata'ihi zakata zalikal mali, sai ce to bari a ɗau zakka a wannan kuɗin da za a baka. Sai a ɗau zakka a kuɗin. Kuma da gaskiya an tambaye ka kuɗin ka sun kai zakka, ka ce ƙwarai, in ba su kai ba ka ce ba su kai ba. To saboda ba a ƙarya. Mutum ya ɗaya ƙarya sai a ta jin labarinsa a gari. Oh, ya yi ƙarya, inna lillahi. Ai mun yi zamanin da muna yara a cikin garin nan, sai ka ga duk unguwar mutum ɗaya ke shan giya. Kuma idan ya je shawo daga sabon gari ya taho, mu ko mu biyo shi muna yara muna yayi marisa ya sha kafso, yayi marisa ya sha, yayi marisa ya sha kafso, ana ta bin sa. Yanzu da yake kowa zama dan marisa da kafso waki, wanda Allah ya kiyaye, ba wanda Allah ya kiyaye ba. Yanzu kowa zai ga yana afa wata kala daban, wannan ta ƙarfin hali, wannan ta ƙarfin zuciya, wannan ta hana bacci, wannan ta ƙarin ƙoƙari, wannan ta ƙarin ƙarfi. Duk gashi nan ƙwayoyi kala kala da suna kala kala sai ɗirkarsu ake yi. Ta ƙarfin maza, ta ƙarfin waye, duk an zama yan ƙwaya. Komai sai ka sha ƙwaya. Wannan ta ƙarin karatu, wannan ta kaifin ƙwaƙwalwa, wannan ta hana bacci, wannan ta ƙwazo, wannan ta ƙara fahimta, wannan ta watsakewa, ka gane, wannan ta fidda damuwa, wannan ta gajiya. Duk su ne ga mutum ya fito maka da kansa ga ƙwaya ta kai kala kala. Yasa ake ta kamuwa da ciwon hanta da ciwon huhu. So da shan ƙwaya ake ta yi ba ƙa'ida. Shi ko magani idan bai dace da yadda likita ya shirya shi ba, ana ta kwankwaɗansa sai ya je ya haifar da ciwo a jiki. Hai, an yi gaskiya da. Allah da akwai masu gaskiya. Kaji za a tambaye ka, kana da kuɗi da ya kai zakka? In ka ce, sai a ce to bari a kirgi zakka a cikin wannan da za a baka. Naka rabon da za a baka na wata-wata ko na shekara-shekara, to bari a ɗebi zakka a ciki. Akhadha min ata'ihi zakata zalikal mal, wa in qala la, in ya ce a'a kuɗi na ba su kai ba, aslama ilaihi ata'ahu, sai a ce to ga kasanka. Walam ya'khudh minhu shay'an, ba za a karɓi komai a hannunsa ba domin yanzu ya samu kuɗin. Amma da za a haɗa da waɗancan sun kai nisabi shekara ta yi, to sai a fitar da zakka. وحدثني عن مالك عن عمر بن حسين عن عائشة بنت قدامة عن أبيها أنه قال كنت إذا جئت عثمان بن عفان أقبض عطائي. Tace idan na zo gaban Sayyidina Usman zan karɓi kyautata, zan karɓi albashina, zan karɓi kuɗina da ake bani, an rubuta sunanta duk shekara a bata kaza. Sa'alani, sai tambayar, hal indaki min malin wajaba alai fi zakatu? Sai ce mun kina da kuɗi ne da zakka ta wajaba a kansa? Qala fa in qultu na'am akhadha min ata'i zakata zalikal mali, wa in qultu la dafa ilayya ata'i. Idan nace babu to sai bani kuɗi na. وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يقول لا تجلس مال زكاة حتى يحول عليه الحول. Wato zakka ba ta zama wajibi akan kuɗi har sai shekara ta yi, sai ya shekara tukunna. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب أنه قال أول من أخذ من العطية الزكاة معاوية بن أبي سفيان. Farkon wanda da ka zo zai baka albashinka sai ya fidda zakka shine Muawiya, shi kadai ya fara yin wannan, ko ba wanda ya goya masa baya. A nasa ijtihadin yana ga cewa kamar wannan kuɗi da aka baka dama a can a na gwamnatin naka ne, tunda kai ma ka yi tarayya a cikin wannan kuɗin, kuɗin gwamnati ai na kowa ne, ba na mutum ɗaya ba ne. To idan aka ciro maka naka a ciki aka baka ya kai nisabi, to kamar a cikin naka hissar aka baka. To shi a nasa ijtihadin sai yake ga da za gwamnati za ta baka miliyan 10 yau, a ce shine kuɗinka na shekara shekara da ake baka saboda kai ɗan ƙasa ne, musulmi ne, kuma gwamnati tana baka haƙƙinka, to sai a cire zakka, a ce to nawa ne zakkan miliyan 10, sai a cire zakka nan take, sai a ce a baka kuɗin, sai ka je ka ta ci har shekara. Su kuma sauran in suka baka yau, to ba za a fitar da zakka ba sai yau ta kewayo, sai bayan shekara. In ka cinye kafin shekara shikenan. To wani tari yake, wani kashewa yake, wani juyawa yake. Na gaya muku mazhabin sahabbai akan kuɗi. Mazhabar Abdullahi bin Umar shine a samu a kashi a ji daɗi. Abdullahi dan Umar gidansa cike yake da mutane, ga bayi, ga yaran gida, ga ma'aikata, ga masu hidima. Idan an bashi nasa kuɗin sai ya sa a siyo abinci, a siyo kaji, a siyo shanu, a siyo awaki, a yanka, a dafa, a dinga girki kullum tukwane, a sauke wata tukunya a ɗaura wata, a sauke tukunya a ɗaura wata, sai sun ƙare kuma sai ya jira kuma na a sake kawo masa wani. Shi baya tarawa, amma fa zai kashe ya ji daɗi. Yawa zai ci ya sha.
Shi kuma mazhabin wannan Abu Zarr Gifari, in ya samu yau, to yau zai kyautar, ba zai ci ba ko ba zai ajiye ba. Inda za a bashi biliyan 1 yau, sai ce gidaje nawa ne a unguwan nan? Aka ce gafata malam, gidaje 1000 ne. Sai ce to ko ne aka yi musu miliyan, kar su kwana da safe in rasa yadda zan, ko in mutu kafin safiya ban san yadda ne da su ba. A daren zai sa bayi su dinga kwankwasa ƙofa suna cewa ga kyauta daga Abu Zar, ya ce a kawo muku. Kai ma a ce ai an bani na, ya ce ai ya ce ka ƙara ne. Sai ya ƙarar da kuɗin, sai ya ce alhamdulillah, zan yi bacci cikin kwanciyar hankali ba kwabo a jihuna. Wannan mazhabar mu ba ma yin ta gaskiya. Yawwa yawwa, ni bana wannan mazhabar. In kai kana ciki ka je, Allah ba ku sa'a, Allah ya ba da lada. Ka gani? Akwai kuma mazhabar Abdurrahman bin Auf da Az-Zubair bin Al-Awwam. Su kuma mazhabin su shine a samu ai kasuwanci a juya, da kuma da yake juyawa ga gaskiya ga amana, sai kuɗin yayi yawa. Kamar aka bashi kuɗinsa aka ce ga miliyan 100 naka, sai ya zuba a kasuwa. Kafin a sake kawo masa wannan nasan sun kowa miliyan 400, sun kowa miliyan 400. Shi za ku ga Az-Zubair bin Al-Awwam lokacin da ya rasu, kuɗin da ya bari bayan an biya bashi, an yi ta cigiya har tsawon shekara 4 ana cigiya, idan akwai mai bin bashi a bashi, an gama biyan bashi. Sannan ya yi wasiya a ɗau 1 bisa 3 a ba jikokinsa, tunda in akwai 'ya'ya jikoki ba sa gado. Sai ce to a ɗauki kaso 1 cikin 3 a ba jikokinsa. To duk da hakan kowace matar sai ta samu alf alf wa mi'atai alf, su huɗu, kowace ta samu alf alf wa mi'atai alf, sai da suka samu dinari 4,800,000 suka samu. Sannan da muka buga fa trillions ne na kuɗi da muka buga su zuwa naira. Kuma sahabi ne radiyallahu anhu, kuma ga kuɗi, ga ilimi, ga sahabantaka. Dan kaka ɗauka ba a kuɗi a musulunci, ana yi. Ana kuɗi, a tara, a ajiye, a juya, a fidda zakka, a yi sadaka. Ana kuma samu a kashe, sannan kuma ana samu a bayar. Sai mazhabar da kake so, kowanne akwai sahabi a kai. Mazhabar Abu Zarrin kake so, to ka daina kwana da kuɗi. In ka samu yau ka kashe yau. Dawa. Mazhabin Abdullahi dan Umar ne, a samu a ci, a sha, a ji daɗi, a yi sadaka, a yi kyauta. Za a taka Allahu malam falyura asru ni'matillahi alayka wa karamati. In Allah ya baka kuɗi to a gani a jikinka. A sa ka tufafi masu kyau, a ci abinci mai kyau, a hau mota mai kyau, a samu gida mai kyau, a samu wata kyakkyawa a aure. Yawa. Kuma wannan mazhabin 'yan kasuwa ne, su kuma sahabbai ne 'yan kasuwa. Su kuma su siya, su siyar, su juya. Kuma dama annabi yake in sadaka wa bayyana burika lahu ma fi bai'ihima. Duk ɗan kasuwan da ke gaskiya da bayani, to Allah zai wa albarka, zai wa kasuwancinsa albarka. To su kuma su Abdurrahman bin Auf, su Zubair bin Awwam, Allah ya musu albarka a cikin kuɗin. Saboda ciniki ne ba zalunci, ba cuta, ga tausayi da rahama. Ga tausayi da rahama. Akwai wanda ya zo fa ya taya kayan wani sahabi, tabi'i ne ma. Aka ce nawa wannan zai yi? Sai ce zai 30,000. Sai aka ce ga 30,000 ɗin, sai ce a'a, to ai kuma ya kamata in ma rage, kawo 20. Sai ce to ai ni na siya 30 ɗin ma. Ya ce to ni kuma na ce ka kawo 20. Ita to saboda me? Yace saboda ne aikin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce samhan iza ba'a samhan iza ishtara. Kai, Allah ya mutum albarka. Aka ce wa ya Rasulullahi, ya ce mai saukin siye mai saukin siyarwa. In ka samu da sauƙi ka siyar da sauƙi. Shi na samu da sauƙi kada ya maka tsada yasa na rage ma. Wani ɗan kasuwa zai maka wannan? Ka siya 30 ɗin ya ce wai shi lalle kuma 20 zai siyan ma. Wai saboda ya samu falalar shiga wancan hadisi da ya ce inna Allah habba abdan menene sama izal ba sama izal ishtara. وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يقول لا تجب في مال زكاة حتى يحول عليه الحول. وحدثني عن مالك أنه قال أول من أخذ من عطية الزكاة معاوية بن أبي سفيان. قال مالك السنة التي لا اختلاف فيها عندنا.
Sunna tabbatacciya wacce babu saɓani a gurinmu dangane ga ita, anna zakata tajibu fi 20 dinaran ainan. Idan dai kana da tsabar kuɗi dinare guda 20, to ka fitar da zakka. Kamar ta fi mi'atai dirhamin, kamar take zama wajibi a cikin dirhami 200. Yau kuma mun zo wani zamani dinare sai dai a yi awo da shi, ba da shi ake shiga kasuwa a ciniki ba. Azurfa an daina kera ta a maida ta silalla ana ciniki da ita. Yanzu an koma takaddu, an koma takadda. To wannan takaddar kuma ana mata kima ne da zinare da azurfa, dan inda ba dan ana auna ta da zinare da azurfa ba, da ba ta da kima ita kuma. Da haka da zinare ake wa takardar kima, maimakon zinaren a ta yawo da shi yayi nauyi, sai wannan takardar take wakiltar zinare da azurfa din. Shi yasa kaga kuɗin ƙasar ku zai iya daraja, kasan kuɗin ku zai iya sauka gwargwadon abin da kuke da shi na kimar zinaren ku da kimar azurfa da ajiyar da kuke da ita. To shi yasa wannan takardun yanzu da su ake awo, sai a ce yanzu a gwal ya kai kaza a kimar kuɗi, sai a yi da kima. To abin da yasa kuma zakka kaga tana tashi, sadaki yana tashi, saboda gwal ɗin kaɗai ake kima da shi, da yake shi duniya take amfani da shi. Gashi dai da zinare da azurfa duka ƙarafara ne masu tsada, amma kuma yanzu an fi kimanta zinare fiye da azurfa. Ko? In ba maza ba ma kaɗan da suke ado da azurfan, ba ka ganin azurfa sosai. Mace dai ba ta son ta yi ado da faran abu, ko da azurfar ce sai sun mata fenti suke yin ado da ita, don ta ɗan yi ja ko ta ɗan yi ruwan diamond, haka suke mata. To shi yasa azurfa ba ta da kima sosai. To kuma duk biyun ake son a yi awo da su, ko a yi da dinare ko a yi da azurfa. Don kai da dinare yanzu misali a iya cewa zakkar bana nawa ce? Ba ya karanta a jikin kalanda da ake faɗa. Miliyan 7. Misali an ce a shekarar nan a ƙimar zinare ba za ka yi zakka ba sai kana da miliyan 7 da ɗari biyar ne ko na? Da 800 a ƙimar zinare. Amma a ƙimar azurfa in kana da 500,000 ma za ka yi zakka. To kaga ƙara ko 500 kake da shi ka yi zakkar. Kun san dalili? Saboda ka aje lahira ka ce wa Allah, ai a ƙima gwal ne kuɗina bai kai ba. In ya ce maka to a ƙima azurfa fa, ai ce maka ne wallazina yakanizuna zahaba wal fiddata. Me yasa da zinare ya tashi? Saboda tsabar rowanka baka auna da azurfa ba. Kuma ce maka ne biyun, ko na ce maka gwal kawai, me zaka ce? To shi yasa mu da azurfa muke yin awo ba da gwal ba. Domin in kai da azurfa kuɗi kaɗan za su isa zakka, kuma masu kuɗi kaɗan za su iya taimakawa marasa shi. Amma in ka dinga yi da gwal, to za a wayi gari wataran sai ka ga kana da miliyoyin kuɗi ma, amma kuma wai ba zakka. Amma yanzu a ce miliyan 7 da 800, a ce don kana kenan a wannan lissafin mai miliyan 7 ma ba zai zakka ba. Da ga mutum ya zaro yana ƙirga miliyan 7, ka ce ina zakka, ya ce to ya gaya ma na kai zakka saura 800. Amma mai 500 in aka koma azurfa sai a ce to ai azurfa ita ba ta yi daraja kamar gwal ba. Ita ta 500 ma za ta isa nisabi. To saboda haka ka ce to ni na daina ma awo da azurfar, na koma a kai da gwal, na koma yi da azurfa. Za ga lokacin da muka aurar da 'yan mata da zawarawa 1,800, wasu malamai masu jumudi suka zo suka ce ai sadakin da muka biya na 50,000 ma wai bai yi ba. To da tsabar rashin sanin addini da kuma tsabar son zuciya, wai bai yi ba. Dole sai mun cika musu kuɗin da zai daidai da gwal. Su kuma sauran malaman zaure masu ilimi da zurfi suka ce to ai ana iya auna da azurfa, auna da azurfa ma ku ba su 10,000 ma ya isa. To dai ta azurfa dama ce aka yi ai rubu dinar au salasu darahim, au aka ce kenan tunda au ne littanwi'i, ko kai da wannan ko kai da wannan. Da yake ba su da wannan ilimin ko kuma son zuciya ya rufe musu ido. A irin wannan ma bai cika wai ka ce to jama'a ni dan saboda an raya sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama to ni zan cika wa duk wanda bai samu ba. Ko? Ka ce jama'a na ga auren nan da aka yi sadakin da aka bayar bai cika ba, amma saboda sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aka raya wannan ce kadai matsalar, to ni zan iya cikawa mutum 100. Ina kira ga jama'a Kowa ya fito ya ga shi kuma abin da zai iya cika ragowar. Ba ban taɓa ganin da ake adawa da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ce wai sunna Annabi an raya sunna saboda wanda ya rayan ba kwa tare da shi, sai ka yaƙi abin. Bala'in da aka kashe, da zinar da aka kashe, da cikin shege, da zubar da ciki da ake tayi a garin nan, da zina da ake tayi, da lalata 'ya'yan mutane, an lalubo su, an lalubo su, an tace su, an tattoshe kafafan, an musu aure. Maimakon kai murna kai farin ciki, tunda ba kai kai ba, to bari ka soki abu. Duk in ba nan ba, ina ake wannan shegantaka? Qala Malikun laysa fi 20 dinaran naqisatan bayyatan nuqsani zakatun. Imamuna Maliku ya ce idan zinaran ka bai kai 20 ba, ya bayyana tauyayye ne, wato 19 ne da kwata ko da rabi, to babu zakka a kanka, sai dai kai dan ka kyautata. Fa in zadat, in ko ta karu akan 20, hatta ta buluga bi ziyata 20 dinaran, hatta kai wato da ƙarin kanta ta kai 20, wazinatan, ana auna ta, fa fiya zakatu, to wannan sai a fitar da zakka. In ka je ka auna a ma'auni aka ga cewa ya kai wannan adadin, to sai a fitar. Duk da ma'aunan suna bambanta a daɗin ma, ma'aunin kaza daban, ma'aunin kaza daban, amma sai kai amfani da na garinku. Walaysa fi ma duna 20 dinaran ainan az-zakatu, wato az-zakatu yin zakka laysa bai zamo ba fi ma duna 20 dinaran, ƙasa da dinari 20. Walaysa fi mi'atay dirhamin naqisatan bayyinatan nuqsani zakatun, haka zakatun walaysa zakatun, babu zakka fi mi'atay dirhamin, cikin dirhami 200, naqisatan, amma wacce bata cika ba, bayyinatan nuqsani, wacce ta bayyana a fili bata cika ba. Fa in zadat hatta tabluga bi ziyata mi'atay dirhamin wafiyatan, idan ko ta ƙaru har ta kai da wannan ƙarin tana mai cika zuwa 200, fa fiya zakatu, sai ayi zakka. Fa in kana tajuzu bi jawazil wazinati, in kuma ta kasance tana hawa da wato ma'aunin da aka yi mata, ra'aitu fiya zakata, ina ganin zakka a kanta, da na nira kana au darahima, ko dinare ne ko azurfa. In an auna, wata rana samun bambancin ma'aunan, sai a auna a wannan sai ta kai 20 daidai, sai a auna a wannan sai ta kai 19. To dan ka fita daga saɓani, to sai ka yi amfani da na mai 20 ɗin, sai ka yi ba da na mai 20 ɗin. Ko kuma auna a wancan garin za ta kai kaza, auna a wancan garin za ta kai kaza, to sai ka yi amfani da awon da yake wato shine daidai. Ko kuma a can ya nuna 19 da rabi, nan ya nuna 20, to ba za ka tafi akan 19, sai ka tafi akan 20 ɗin. Amma in ka zo aka auna a can 19, a can 19, a can 19, a can 19, to babu zakka a kanka. Amma aka samu saɓanin ma'aunin, wani ya nuna ta kai, wani nuna bata kai ba, to don kiyaye saɓani kawai ka je ka fitar da zakka. Qala Malikun fi rajulin, game da mutum kana inda sittuna wa mi'a dirhamin waziratan, sai ji aka auna masa yana da azurfa 160, kaga bata cika ba kenan. Wa sarfu darahimi, kuma yadda ake auna dirhami a wanda aka kera bi baladi a garinsa, samaniyatu dananira bi dinarin, kowane ƙwaya takwas ana sai da shi dinare ɗaya. To kaga in aka ce kowane takwas ana sai da dinare ɗaya, kaga ai dinare 20 shine ma'aunin 160, kuma 160 ko bai isa zakka ba. Amma a wancan garin farashi ya tashi, a can ba garin farashi ya sako. Shi dinare 100, dirhami 200 ne yake isa zakka. To sai ka je wani gari da ake siyar da dirhami 800 da dinare ɗaya. Idan za ka sai guda 20, nawa kenan? Ya zama 160 ko? Kaga 160 kuma bai kai nisabin 200 na azurfa ba. Amma kuma gashi a wani garin in an auna ta a ma'auni 160 ɗin kuma ya kai dinare 20. Shi kuma dinare 20 ya kai zakka. To kiyasin zaka ɗauka cewa ma'aunin zaka ɗauka cewa tun da dai 160 yakan kai dinare 20 a wancan garin, to lalle ina da 160 a wancan ma'aunin kamar ƙimarsa ta kai 200 kenan, sai ne zakka. Shin haka za a yi ko ba haka za a yi ba? Sai ce ina la tajibu fiya zakatu, duk da aka zakka bata wajaba ba, domin 200 aka ce. Dan ya tashi a wani guri ya sako a wani guri, ba za ka yi amfani da tashin wani guri da sako wani guri ba. Wannan cin zakatu fi 20 dinaran ainan, ya ce sai in kana da dinare 20 circir tsagwaron kuɗi, aw mi'atai dirhamin, ko ya kai 200. In ɗaya naƙisin wannan yana siyan cikakken wancan, ko cikakken wannan yana siyan naƙisin wancan, to ba za a yi wannan kima a ci a fitar da zakka ba. Sai aka wayi gari azurfa ta tashi, sai ake siyar da azurfa 200 dinare 30.
Kaga ko kuma ake sayar da azurfa 160, dinari 20. Kaga dinari 20 yayi me? Ya kai zakka. Amma azurfa 160 fa bata kai zakka ba. To sai ya zama yanzu ka ɗau dinaranka 20, dan wani zai iya wannan dabarar. Sai ɗau dinari 20 ɗin sai ya je siyo azurfa 160. Ka gane yadda in ya koma azurfa kaga zakka ta faɗa a kansa. Wanda yake son ya zakka kuma sai ya ɗauko azurfarsa 160 da bata kai ba, sai ya zo ya sayi dinari 20. Sai kaga shi kuma nasa ya kai ya yi zakka. Shi ne aka tambaye Imam Malik, ya ce duk da haka zakka ba ta wajaba akan kima, tana wajaba ne akan ainihin kuɗin su kai yadda shari'a ta ce. Amma da za a ce da za a haɗa a ƙimarsa zai kai kaza, to ba za a yi zakka ba. Don ƙima hawa take, ƙima sauka take. Kamar yanzu kaga da ake cewa ƙimar zinaran sai ya kai miliyan 7.800, sannan ya kai ƙimar dinari 20 ɗin da za a wa zakka. Amma da za a koma sai ka ga abin ya sauka. Kamar yanzu ranar an samu kisan kai, nawa ake biya diya ne na rai? Miliyan 200 ko? A kuɗi miliyan 200. A raƙumi fa? Raƙumi nawa ne? Raƙumi 100 ko? To, su da aka samu kisan kai, sai aka zo mutumin ya ce to shi yanzu su yi haƙuri, zai ba su miliyan 60 maimakon 200 su yafe raguwa. Suka ce ba su yadda ba. Suka ce ba su yadda ba. Na ce a to ai abu ne mai sauƙi, ba ku yadda ba? Suka ce eh. Sai na ce a je abbatuwa a siyo musu raƙumi ɗan 300 300. Raƙumi ɗan 300 300 guda 100 nawa kenan? 30,000, miliyan 30. Miliyan 30. Sannan an kawo maka raƙumi 100 ƙofar gidanka, yanzu ya za ka yi da shi? Idan ka siyo raƙumi ɗan 300 300 ka kashi ƙofar gidanka, miliyan 30. In ka koma da shi abbatuwa, 250 50 za su taya. Yanzu ya zama na hannu. Abin da ka siya daban, abin da za ka siyar tunda kuɗi kake so daban. Sannan kuma raƙumi 100 a ƙofar gidanka, kafin ka ci da shi duk abincin gidan ya ƙare. To suka gan an koma haƙiƙanin maganar ta gaskiya, in dai raƙumin za a koma, ko da raƙumin 500 500 za a siya musu, na 500,000 500 raƙumin miliyan 50 kenan. To kuma gashi an ce a'a, an ce sai an ba da miliyan 200 a kuɗi sannan aka biya diyan mutum. Amma kuma abin da za a aunan da shi asali shi kuma gashi bai tashi ba, kuma gashi kuɗin sun tashi. Kun san dalili? Saboda ƙimar ran da gwal ake yi. Tunda gwal ya tashi, sai kima ita ma ƙimar ran ta tashi. Amma aka dawo asali cewa to ai abin da shari'a ta ce a ba da raƙumi 100 ko saniya 200 200 ko rago 2,000 ko a ba da dinare 1,000 ko a ba da dirhami 12,000 ko a ba da asin da asin guda 1,000. Asin da asin shine a ɗinka babban riga da ya ciki da wando da hula da takalmi set 1,000. A kai musu, a kai musu, a ce to ga diya ɗan uwanku. To kagan aka koma asalin aka ce yanzu za a siyo raƙumi guda 100 miliyan na 500,000, ai babba ne ko? Ka gani? To shikenan, can an ce a kuɗi sai mun baku miliyan 200, sai mu ce to a koma asali, mu raƙumi za mu bayar. Sai ku ga raƙumin da mu siyo muku, mun siyo muku na 400 miliyan 40, mun siyo muku na 300 300 miliyan 30, mun samu na 250 50, in ma mun samu na 200 biyu miliyan. Ba dai raƙumi 100 aka ce ba? To saboda haka kun ga yadda al'amarin yake. In ma shekarun da aka faɗa na raƙumi ne muka duba shekarun duk za a iya miss ɗin. Qala Malikun fi rajulin kana indahu khamsatu dananira min fa'idatin. Imam Malik ya ce mutum ne ya samu kuɗi gaba ɗaya, kuɗin nasa dinare 5 ne. Au gairiha, ko kuma waninta, fata jarafiya, sai ya je kama kasuwanci. Falam ya atil haulu, shekara bata kewayo ba, Hatta balaga marji fi zakatu, har sai da kuɗin suka kai zakka. Akwai ɗan kasuwa da yake bani labari, hamshakin ɗan kasuwa ne, ba zan ga muku sunansa ba, a Kano yake, saboda kuɗin nasa yana da yawa sosai yanzu. Amma ya gaya min wata jaraba da ya haɗu da ita, ya ce, "Malam, lokacin muna kasuwanci ana zuwa da Legas kuɗi a buhu. A buhu za ka ɗauka ka hau mota ko ka hau jirgin ƙasa ko ka hau jirgin sama, ka tafi da buhun kuɗinka." Ice ya ɗauki buhunsa na kuɗi ya tafi kasuwanci. Kuɗin gaba ɗaya ya ɗiba. Abin da ya rage yana bin wani mutum 30,000 ne, ya ce min ko 27,000. Su kaɗai ne ba su shiga wannan buhun ba. Da ya sauka a Lagos ya nemi 'yan taxi daga airport. Ya ce wallahi nan suka ƙwace kuɗin duka, aka ƙwace buhun kuɗin, aka ɗauke masa buhun kuɗin gaba ɗaya. Haka da ya je kawai ya dawo kamfani, dama ya je ya saya, to kuɗin an sace su gaba ɗaya. Ya dawo ba shi da komai, sai iya waɗannan 27,000 nan da ya ba wani bashi, shi ma kuma bai kawo ba har ranar tafiyar ta. Da ya dawo sai zama waɗannan kuɗin da ake bin bashi su kaɗai aka damar da su. To waɗannan kuɗin 27,000 ɗin su ne suka dinga albarka, suka dinga albarka, suka dinga albarka, suka dinga albarka, yanzu yana da biliyoyi. Kaga Allah da iko. To shi yasa Imam Malik na kakwai mamaki ya ce mutum ya fara kasuwanci da dinare 5, amma kafin shekara ta kewayo har sun kai nisabi. To da wani abin zaka fara shi kaɗan, kuma zaka tambayi manyan 'yan kasuwa za su gaya maka da abin da suka fara, zaka sha mamaki. Akwai wani ɗan kasuwa shi ma na taɓa sauka a gidansa a Niger. Muka je muka gaisa da baba, sai ce, "Ka ganta nan wannan babar tawa, ita ta fara bani jari. Ka san nawa ta bani?" Ya faɗi kuɗin, ba su ko 5,000 ne. Ta ce masa, "Kai dai kana zaune kana ta kaza, in wannan shiga kasuwa." Ce yanzu gashi gidaje da kafin kamfaninnika da gidaje da makarantu da masallatai. Ita kanta baba ya mata katon masallaci, ya mata katuwar makaranta. Albarka malam, aka fara wani abu mai albarka ɗan kaɗan sai kaga Allah ya bunƙasa shi, ya bunƙasa shi. To shi yasa kakai mamaki ne Imam Malik ya ce wanda ya fara kasuwanci da dinare 5. Falam ya'ti al-hawlu hatta balaga ma fi zakatu, shekara bata kai ba sai da abin ya kai zakka, innahu yuzakkiya, sai kai zakka. Domin shi Imam Malik haulul mali haulul rubihi, haulul rubihi haulul mali. A wajen Imam Malik ba a la'akari da nawa ka fara, ana la'akari ne da nawa ne ya zo shekara a hannunka. A wajen wasu malaman kuma ranar da ka samu nisabi, daga ranar za ka fara lissafin zakka. Kun gane bambanci? Wa zai iya gane bambanci? Yau sai aka baka 100,000, 100,000 ta isa zakka? To sai aka baka 100,000 ka fara kasuwanci. Kafin shekara ta kai sai suka koma 7,800,000 a lissafin gwal. Za ka yi zakka ko ba za ka yi ba? A wajen Imam Malik za a yi zakka, saboda ai wancan 5,000 ɗin ita ta jawo wannan miliyan kuɗin. Da haka da in aka duba da asalin da ribar sun haɗa shekara guda, tunda sun haɗa shekara guda kuma sun kai nisabi, sai a yi zakka. A wajen sauran malamai kuma daga ranar da kuɗin suka cika 700,800 ko, to ranar da suka kai haka, to ranar za ka ce to yau ne zan fara lissafin zakka, sai shekara kuma ta kewayo, ba za ka yi yau ɗin ba, saboda yau ne ka mallaki nisabin da za ka fara lissafi. Daga ranar da kuɗi suka cika nisabi to zuwa shekara guda shine za a yi zakka, ba wai a ranar da suka zama nisabin ne za a fara zakka ba. Kamar yadda in an baka miliyan 1000 yau, yau za ka yi zakka? Yawwa. To shi Imam Malik ya ce to idan kuɗin juya su kai ta yi, kai ta juya suka juya sa suka kai zakka, to za ka yi la'akari da ranar da ka fara kasuwancin zuwa ranar da suka kai nisabi, ba daga ranar da suka kai nisabi zuwa gaba ba. Shine bambancin fatawar. قال مالك إن كان له خمسة دنانير من فائدة أو غيرها فتجر فيها فلم يأتي الحول حتى بلغ ما في الزكاة أنه يزكيها، فإن لم تتم In ku shekara ta kewayo kuɗin bai kai nisabi ba, illa qabla an yahula alayhi alhawl bi yawmin wahidin, saura kwana ɗaya tak shekara ta cika, au ba'da ko kuma bayan kwana ɗaya shekara ta cika, yahula alayhi alhawlu bi yawmin wahidin, da kwana ɗaya, thumma la zakata fiha hatta yahula alaiha alhawlu, sannan babu wata zakka da zaka ƙara yi kuma sai shekara ta kewayo, min yawmi zukkiyat, daga ranar da aka yi zakkar. Qala malikun fi rajulin kana lahu asharatu dananira, mutum ne yake da wato dinare 10. Wannan fatawar da waccan duka ɗaya ce, bambancin su wancan 10 ne, wannan 5. Ina jin fatawa biyu aka yi masa kenan. Fata jara fiha, yayi kasuwanci da ita, fahala alayhi alhaulu, sai shekara ta kewayo, wa qad balaga 20 dinaran, ta kai 20, annahu yuzakkiha makanaha, nan take sai ya zakka, wala yantaziru biha an yahula alayhi alhaulu, ba zai jira hatta yahula alaiha alhaulu ba, min yawmi balagat ma tajibu fi zakatu, daga lokacin da ta kai nisabi, li'anna alhaula qad hala alaiha, domin shekara ta riga ta yi akanta, wa hiya indahu 20, ta cika 20 cif cif, summa la zakata fiha, daga wannan rana ko ba zai ƙara zakka ba hatta yahula alaiha alhaulu, sai ta kai shekara min yawmi zukkiyar, daga ranar da aka yi zakka. Qala maliku al'amru mujtama'u alaihi indana fi ijazati al'abidi wa kharajihim, ijarati ne ko ijaratil abidi wa kharajihim wa kira'il masakini. Mutum ne yake ba wa bayi kodago su kawo masa kuɗi, sai suka kawo masa miliyan 10 yau, to ba yau zai zakka ba sai shekara ta yi. Wa kharajihim, ko kuma ya ɗora musu haraji su dinga biyan kaza, sai suka haɗo masa suka kawo masa kuɗin. Wa kira'il masaki, ko kuma ya ba da gidaje ga talakawa masu haya, kamar kuɗin haya, ai sai shekara ta yi an baka kuɗin sannan za ka yi zakka ko? Yauwa, tunda mutumin zaman shekara yi, to sai ya zama ya ba duk shekara aka baka kuɗi sai kai zakka. Ba gidan zaka wa zakka ba, kuɗin da kake karɓa na shekara shekaran nan, to ka karɓi na shekara sai kai zakka. Sai dai shi yadda ake yi da da yanzu daban ne. Da sai mutum ya gama zaman zai biya, yanzu ku kafin a zaman ake biya na yawwa. To shi yasa an samu matsala ana tsakar tafiya aka samu matsalan, gidan ya samu matsala, ya ake yi? Misali sai gidan ya rushe, ka riga ka karɓi kuɗinsa na shekara, ya yi wata 3 sai gidan ya rushe, ko ya yi wata 6 sai gidan ya rushe, ya za a yi? Za a dawo masa da na wata 6 ko a bashi wani gidan daidai da wannan. Wasu sun ce kira'in bai tashi ba, sai ka nemo masa gida daidai da wannan ko sama da wannan. In ƙasa da wannan ne sai ka yi masa ragi, in sama da wannan ne kuma sai ka yafe masa ko shi ya yi ciko. Kamar misali ne da yake ana ɗora jakuna kaya, sai mutum ya hayi jaki 100 za su kai masa kaya Sokoto, ana tsakar tafiya sai 20 suka mutu. To sai ya maka waya da waya a lokacin, ko ya turo ba ya ce je ce masa 20 sun mutu ya kawo 20, sai ka kai sabbi 20, sai a ɗora musu kayan sai su ƙarasa. Tunda an riga an yi jinga da kai guda 100 za su kai kayan, to sai 20 suka mutu a hanya saboda nauyi. To sai ta a turo a gaya maka muna kwana kaza muna jiran ka, guda 20 sun mutu, koro sababbi guda 20. Sai ka kora sabbi 20, sai a sake ɗora musu kaya don a baka kuɗin gaba ɗaya. In ko ba haka ba to sai dai ya nemo wani kamfanin su zo da nasu jakunan 20 su ɗauki ragowar kayan sai a yi. Tunda da abin da ake da shi kenan na ɗaukan kaya, ko raƙumi ko jakkai ko masu dai ko alfadarai masu ƙarfin baya dai. To ijaratul abidi, wato ijara na ƙodagon bayi, da kuma harajihim da harajinsu wanda suke bayarwa na ƙasa noman da suka yi, wa kira'il masakin, da kuma wato haya na gidaje wanda aka ba wa talakawa, wa kitabatul mukatabi, da kuma rubutun da aka wa bawa ya kawo fansa ya fanshi kansa, annahu la tajibu fi shay'in min zalika zakatu, duka zakka ba ta hawa kan waɗannan, ƙalla zalika au kasura, ko kaɗan ka karɓa ko da yawa, hatta ya hula alayhi alhaulu, sai shekara ta yi, min yawmi yaqbiduhu sahibuhu, daga ranar da ka karɓa. Qala malikun fi zahabi wal wariki, mutum ne yake da zinare da azurfa, ya kunu baina shuraka'i, amma mutane ne suka yi tarayya suka haɗa kuɗi suka yi kamfani. Anna man balaga hissatuhu minhum 20 dinaran ainan, wanda nasa rabon a cikin wannan kasuwancin ya kai dinari 20 aw mi'atai dirhamin, fa alayhi fiha zakatu, shi zai fidda zakka. Wa man naqasat hissatuhu, wanda ko nasa rabon ya zama bai kai zakka ba, amma tajibu fihi zakatu, daga abin da zakatu zama a kai, to fala zakata alaihi wa in balaga hisasuhum jami'an, ko da nasu ya kai zakka su za su yi zakka ban da shi.
Ma tajibu fihi zakatu. Wa kana ba'dhum fi zalika afdala nasiban min ba'd. Shashin su ya kasance yafi shashi yawan kuɗi, to mai yawan shi zai fidda zakka. Ukhiza min kulli insani minhum bi qadari hissatihi. In ko dukkan su nasu ya kai nisabi, amma na wani ya ninka biyu, wani ya ninka uku, to kuwa sai a fitar da zakka gwargwadon yawan kuɗin da yake da shi. Idza kana fi hissati kulli minhum, kulli insani minhum ma tajibu fihi zakatu. Idan kowanne akwai a cikin nasa rabon zai kai nisabi. Wa zalika anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala laysa fi ma duna khamsa awaqin min alwariqi sadaqatun. So da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu zakka a cikin abin da bai kai wato abin nan uqiya 5 ba. Qala Maliku wa hadha ahabbu ma sami'tu ilayya fi zalika. Qala Malikum wa idza kana li rajulin zahabun, idan mutum yana da gwal aw wariqin ko yana da azurfa mutafarriqa bi aidi unasin shatta, amma ya babba da ita ana juya masa a hannun mutane daban-daban, fa innahu yanbaghi lahu an yuhsiyaha jami'an, wajibi ne ya ƙirga ta gaba ɗaya ya lissafa ta, summa yukhriju ma wajaba alaihi min zakatiha kulliha, sannan ya fitar da zakka. Wato kamar akwai ɗan kasuwan da zaka ga ya can kamfanin ya zuba kaza, can kamfanin ya zuba kaza, can kamfanin ya zuba kaza. Saboda riƙe kuɗi a hannu a kasuwanci ma ya hatsari ne. Sun ce riƙe kuɗi lalacewa suke yi. Saboda haka kai maza ka sai kadara ko ka maza ka sai kaya, ya zama dai wani abu kake juyawa. Akwai wanda za ka kullum sai dai ka ga kadara, in ka shiga rumfarsa in dai ba ciniki aka yau ba, ba za ka samu cikakkiyar miliyan 1 ba, amma kuma yana da kadara ta kai ta miliyan 1000, amma ko ba za ka kuɗi a hannunsa ba. Ko? Kaga ko Dangote da ake hira da shi, ai abin da ya faɗa kenan. Ya ce wai ana ta ce min ni ne mai kuɗi na ɗaya a Afirka, ni ne na baƙi a duniya. Ya ce to amma kuma ni gashi kuma a jihuna ba kuɗin. Sai ce bari in gwada dai. Shine ya shiga wani banki, ya ce a bashi cash. Na nawa ya ce nema na manta abin da miliyan 1 ko? 10 miliyan dala. Ya ce a bashi. Aka fito mai ya ce a to na yadda. Amma ana ta faɗa kuɗin duk suna ana ta juya su, ana ta juya su. Kamfanin can naka ne, wancan kayan naka ne, amma ana cewa kai to ai ba kuɗin ake riƙe a hannu ba, juya su ake yi. Dan shi mai kuɗi, mai arziki shine wanda ya san me zan siya yau a ci riba gobe, me zan siya yau a ci riba yau, menene zai faɗo maza in siyar, me zai tashi maza in siya, ko me zan siya yanzu in samu riba, me zan ajiye gobe in samu riba. Ilimin kenan. Kuma shine wannan shine kuɗin ai. Wannan tunanin neman kuɗin shine kuɗin. Yanzu kai da za a ɗauki kuɗin a baka yanzu, a ɗauki kuɗin Dangote rabi a baka, kashewa za ka yi. Ka san dalili? Baka da tunanin tarawa. Ƙwaƙwalwarka ta kashewa ce. Kawai cewa za ka yi ina ake samun mota da tafi kyau, ina ake samun gida da ya fi kyau, a wace ƙasa ake samun mata da tafi kyau, ina ake samun tufafin da suka fi kyau, wace waya ce ta fito tafi kyau, saboda samun su kai a sama. Saboda aka tunanin ka kashe su kake. Amma wanda shi tarawa yake yi, neman su yake yi, gumin su yake nema, to shi kuma tunaninsa kullun ya za su taru, ya za su yawa, ana kashewa kuma suna nan. Shi sa sai ka ji an ce an ɗau biliyan an bayar. Biliyan! Akaramakallahu. Kai in ba su taru ba, in ba su taru ba, an je an yi hatsarin, an yi abin nan ɗin ruwa. Ka san Kano akwai arziki. Da aka yi ambaliyar ruwa a Maiduguri, sai ka ji an ce wani daga Kano ya zo ya ba da 1.5 biliyan. Wani ma sake ba da 1.5 biliyan. Wani ma sake ba da 1.5 biliyan. Biliyan fa, baka gane biliyan ba, miliyan. Miliyan sau 1000. Miliyan, miliyan, a ta ƙirga miliyan, miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3, miliyan 4, har sai an kai 1000. Miliyan sau 1000 to shine biliyan 1. Ka bayar da shi tallafi. Malam, kuɗi ba su zauna ba, wannan zai yi. Wani har ya gama kasuwancin sai gama arzikin sai gama siyan motocin sai gama komai. Din an tattara shi da shi da kuɗin nasa gaba ɗaya ba su biliyan 1. Amma wani gashi ba ma wai iya arzikinsa ba, a'a, sadaka a rana ɗaya, a lokaci ɗaya. To ka je ka ce Allah sarki, abin da ya faru kenan, to da Allah ga wannan a ɗan rage. Biliyan 1 ce da 500, a yi haƙuri. Shi sa Imam Malik ya ce a tashi a yi kasuwanci, a tashi a nemi kuɗi. In Allah ya sa albarka sai ga suna ta ƙaruwa.
To shine ya ce kaga wanda yake da kuɗaɗe a hannun mutane, to haɗa lissafi zai yi, sai ga nawa ne zakarsa. Qala Malikun wa man afada zahaban, wanda ya samu zinare, aw wariqan, ko azurfa, innahu la zakata alaihi fiha. Yau yau ka same su, to ba zakka yau, hatta ya hula alaiha alhaulu, har sai shekara ta kewayo, min yawmi afadaha, daga ranar da ya samu. Kai, Allah ba mu kuɗi masu albarka. Saboda bi amwalikum wa anfusikum, Allah ya ce ku ba da kuɗinku, kuma ku ba da ranku, kuma ku ba da iliminku. Isa lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake ana da masu kuɗin masu imani, da abu ya taso musulunci sai a ce ina Abubakar, allazi yu'ti malahu yatazakka. Allah ya ba mu sa'a. Na bayar.